Idan muna bibiyar Alƙur'ani, ‘yan uwa, Alƙur'ani cike yake da bamu labarin yadda annabawa suka sha wahala. Ina ta maimaita maganar annabawa ne don ni da kai mu ji cewa to mu awa, mu da ba komai ba, ba labarin mu ma, ba mu san matsayin mu ba, ba mu kaza ba, kawai dai mu an Allah ya halicce mu ne, mun yi sa'a musulmai kuma muna daga cikin masu imani. To dan jarrabawa ta zo mana mu gane ta zo ba wani abu ba ne, dama za ta zo. Annabawa su ne mafifita a cikin al'ummar Allah, to ga yanda suka tsinci kansu jarrabawa. Allah ya ta maimaita mana maganar annabawa da jarrabobin da suka tsinci kansu a ciki. Don haka daga cikin jarrabawar annabawa, annabin da Allah ya turo na ƙarshe, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba za mu manta ba, ya yi ɗauki ba daɗi da mutanen Makka. Mutanen Makka sun ƙyamace shi, sun hantare shi, sun yi duk iya yiwuwa da yadda za su yi su ga sun kashe annabi sallallahu alaihi wasallam. A tare da ɗan cikinsu ne, a cikinsu aka haife shi, sun san shi, sun komai. Allah har cewa ya la uqsimu bi hazal balad wa anta hillum bi hazal balad. Allah ya rantsi da garin Makka kuma cewa shi wannan fa halattaccen ɗan cikin ku, a cikin ku aka haife shi. Sun sani ba baƙonsu ba ne ba, ɗansu ne, jikansu ne, wansu ne, ƙaninsu ne, sirikinsu ne, amma suka zo masa da cewa lalle in bai bar da'awar da yake ba, to sun ɗaura kafar wando ɗaya da shi kuma sai sun ga bayansa. Wanda Allah ya ba mu labari, hadisai da yawa suka ba mu labari. A ƙarshe annabi sallallahu alaihi wasallam yana ji yana gani garin Makka haka ya fita daga ciki, ya sammako ya fita da shi da amininsa, wanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa abin nan ma zannuka bisnain Allahu salisu kuma, me zatanka da mutum biyun da Allah shine na ukun su, wato Abubakar As-Siddiq, Allah ya ƙara masa yadda. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya sammako ya fita daga garin Makka, ya sallama, yana ji yana gani yana son Makka, amma ya haƙura da Makka ya koma garin Madina. Kaga ƙarshen jarrabawa kenan. Shi annabi da ya zo a ƙarshe a cikinsu ba a ce shi ɗan gata ba ne baya ciki, a shi ma sai aka yi masa wannan jarrabawa, domin ita ce tushe na rayuwar da muke ciki. Jarrabawa ita ce tushe. Allah ya masa wannan jarrabawa, ya fita garin Makka, kuma wai ba a jirgi ba, ba a mota ba, a'a a doki, doki kuma hanyar Sahara. Aka dai aka tafi da daɗi ba daɗi har Allah ya kai. To da aka je Maka kuma sai wani sabon ƙalubale ya buɗe. Nan an rabu da mushrikai kafirai, can kuma sai aka je da aka haɗe da Yahudawa, wanda shi ma karatu ne mai zaman kansa, sabon karatu wanda kuma ƙalubale mai yawa. Annabi Musa yanda ya fama da Yahudawa, to shi ma annabi sai aka haɗa shi da Yahudawa ƙabilu guda uku, wanda abubuwa da yawa sun faru, amma Allah ya taimake shi ya ci jarrabawar. Allah Ubangiji ka ƙara masa alkhairanka da albarkatunka a rayuwa, a cikin kabarinsa da gobe alkiyama. Allah Ubangiji ka sanya mu cikin masu cin jarrabawar. Salamu alaikum.
Muhammad